Assalamu alaikum. Ga wani question na sake zakalo muna daga cikin WAEC. So in kai ɗan SS3 ne, matso kusa. Wannan ma question ɗin under longitude da latitude ne. Aka ce the position of two towns A and B on Earth surface. Wurare guda biyu da wayannan garuruwa A da B suke zaune a kan duniyan nan. Suna akan ɗayan A kenan yana akan 20 degrees south, 30 degrees east. Shi kuma town B yana akan 65 degrees south and 30 degrees east. Sai aka ce find their distance apart along the greatest circle. Muna neman tazaran tsakanin garin nan da wancan garin a kan babban circle da muke da shi akan duniyan nan. Aka ce mu ɗauki pi ya zama 22 over 7, mu ɗauki radius of the earth ya kasance 6400 km. So abin da za ka fara yi first shine ka ɗan yi sketching, rough work, sai ka ɗan zana duniyanka. Misali a ce wannan duniya ne, ga greatest circle a nan, equator kenan. To, abin da za ka fara yi bayan ka sketching wannan shine ka nemo gari, location ɗin shi. Wannan garin yana akan latitude 25 degrees south. Kun san nan ne north, nan ne south, nan ne east, nan ne west. So 20 degrees south yana a ƙasan nan. So daga nan idan ka auna, a ce wannan shine 20 degrees south. Longitude ɗin shi kuma shine 30 degrees east. Na gaya muku na farkon shine latitude, na biyu shine longitude. Shi longitude ɗin yana gefen east 30 degrees. So shi kuma daga north zuwa south za ka calculate ɗin shi. So a point ɗin da north, longitude da latitude suka haɗu, nan ne point A. Kun ga latitude ɗinmu nan, ga longitude ɗinmu nan, ga point ɗin da suka haɗu nan. Wannan shine A. Wannan longitude shine 30 degrees east. Shi kuma point B yana akan latitude 65 degrees south, shi ma yana a ƙasa. Amma tun da wannan 20 ne, wancan 65, kaga 65 shi zai fi yin ƙasa. Amma longitude ɗinsu ɗaya ne, so ga inda suka haɗu nan. Wannan latitude ɗin shine 65 degrees south. So muna neman tazaran su tsakani kenan, da nan zuwa nan shine distance ɗin da muke nema. Wannan shine B, kada ku manta. From the great circle, ga great circle nan. So sai ka auno radius ɗinka zuwa wannan garin, kuma ka auno radius ɗinka zuwa wancan garin. Kada ku manta, nan ne wurin measurement ɗin. Wannan line daga nan ne muke measurement. So wace formula za mu yi amfani da ita? Tazaran A zuwa B zai ba mu angle ɗin da suka yi forming su biyu, wanda muke kira theta, divide by the total angle wanda yake 360, multiply by what? 2 times pi times r. An ba mu pi da r, me ya kamata mu nemo? Theta nan kawai muke nema. Saboda daga greatest circle zuwa any part of the longitude zai ba mu capital R. So ba mu da matsala, duka wannan biyun capital R ne. So amma za mu nemo angles ɗinsu? Idan ya kasance wayannan garuruwan suna a gefen latitude ɗaya, kun ga ai dukkan suna gefen south. So mu ɗauki difference ɗin angles ɗinsu. Kun ga wannan 20 ne, wannan 45 ne, sai mu ɗauki difference. Idan kuma baka son ka ɗauki difference, kana so ka gan shi physically ne, so ai kun ga daga nan za ka yi measurement na farko, na farkon zai baka 20 degrees. Shi ma na biyu ɗin da ya zo a kan nan, in za ka auno shi daga can za ka fara auno shi zuwa nan, sai baka what? 65. Amma angle ɗin da yake tsakanin su biyu ɗin shi muke nema. Kun ga kenan in ka zo nan 20, amma wajen 20, 40, 65 kai saura nawa? Saura 45. Ka kenan is the same thing kamar ka ɗauki difference ɗinsu. So theta ɗinmu zai ba mu 65 degrees minus 20 degrees, which is what? 45 degrees. Kun gani ko? Sai ka saka angle ɗinka kawai. Tazaran A zuwa B zai ba mu what? Wannan angle 45 degrees divide by 360 degrees Times 2 ko times pi, which is 22 over 7, times r, which is 6400, kamar yadda suka bamu. So yanzu wayannan su za mu buga gabaki ɗaya. So abinda zai sauƙaƙa maka wajen buga wayannan shine za ka yi ɗaukan na sama, ka yi multiplying ɗinsu duka, ka ce 45 times 2 times 22 times 6400. Komi ka samu, sai ka yi divide da 360 times 7. So bari in buga nawa, amma ni zan yi su ne ɗaya bayan ɗaya. Ina da 45 divided by 360, wanda ya bani 0.125. Sai multiplying by 2, sai bani 0.25. Sai multiplying by 22 over 7, sai bani 0.785 da sauransu. Sai multiplying by 6400, wanda ya bani 5028.57 in two decimal places, 57 kilometers. Wannan shine tazaran A zuwa B ko B zuwa A. Shikenan.